بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، masu bibiyan mu a wannan shiri namu na mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau darasinmu na 82 in Allah ya yarda, wa ma zilna hatta al'ana natahaddathu an ahkami almudud. Wanda yake bibiyan mu, darasinmu da ya gabata muna ɗora bayani ne akan abin da ya shafi almaddul ja'izil munfasil. Mun yi magana sabab da aisa aka ambaci almaddul ja'izil munfasil da shi. Mun yi magana miqdar na ja da ake yi inda Hafsin an tariqi Shatibiyya, inda Hafsin an tariqi Taibatin Nashar. Sannan mun yi bayanai da yawa akan abin da ya shafi ita almad aljaiz almunfasil. Sannan mun yi magana akan ta'arif na almaddul jaiz almunfasil umuman, na mun yi magana ta'arif na almaddul jaiz almunfasil khususan, ma'ana ina nufin almaddul jaiz almunfasil alhukmi da almaddul jaiz almunfasil alhaqiqi. A yau in Allah ya yarda za mu yi magana akan cewa almaddul jaiz almunfasil wato almaddul jaiz almunfasil المد الجائز المنفصل يكون في الوصل فقط. المد الجائز المنفصل يكون في الوصل فقط. Ita maddul jaiz munfasil sharaɗinta ta kasance in za a wuce ne kawai. In za a wuce ake samun maddul jaiz munfasil. Amma inda alwaqafi, amma idan ka tsaya, fa inna sababal maddi, fa inna sababal maddi shine waye? Shine alhamza yazulu. Fa inna sababal maddi wa huwa alhamza yazulu, idan wa ya'udu almaddu maddan tabi'iyan. المد الجائز المنفصل يكون في الوصل فقط. مد الجائز المنفصل إن za a wuce ne kawai. Amma inda alwaqafi, amma da zaran ka tsaya, fa inna sababal maddi huwa alhamzatu, sababin maddan shine alhamza, ya zulu, zai kauce a wurin, wa ya'udu almaddu maddan tabi'iyya, sai madda ta tashi daga maddul jaiz almunfasil ila almaddi at-tabi'i. Na'am, wannan wani abu ne da ya zama mutum ya kula sosai. Almaddul jaiz almunfasil yakunu fil wasl faqat. Amma inda alwaqfi fa inna sabab almaddi wa huwa alhamza yazulu wa ya'udu almaddu maddan tabi'iyya. Wannan kenan. Wa ma baqi lana illa at-tanbih. Na'am, tanbih. At-tanbih. Wannan abun da muke so Mu nuna a nan ita almaddul ja'izil munfasil. Almaddul ja'izil munfasil, idan aka samu almaddul ja'izil munfasil fi kalimataini muttasilataini, alkalimataini muttasilataini rasman. Wannan tambayo ne, almaddul ja'izil munfasil fi kalimataini muttasilataini rasman. Idan ka samu almaddul ja'izil munfasil amma a cikin kalmomi guda biyu, idan kalmomi guda biyun nan muttasilataini rasman, idan fa innahu la yajuzu, fa innahu la yajuzu alwaqfu, la yajuzu alwaqfu ala kalimati alula, ala kalimati al'ula. Idan ka samu maddul ja'izil munfasil a cikin kalmomi guda biyu, kalmomi guda biyun suna haɗe da juna rasman, to baya halatta ka tsaya akan kalman nan ta farko, hadha la yajuz. Kamar ya ha antum haula'i, idan la yajuzu laka an taqifa ala kalimati ha. وهكذا يا أيها الذين آمنوا، لا يجوز لك أن تقف على كلمة يا. لماذا؟ Saboda wa'annan ba za su rabu ba, suna haɗe gam. المد الجائز المنفصل في كلمتين متصلتين رسما، إذن فإنه لا يجوز الوقف على كلمة الأولى، مثل ها أنتم هؤلاء، مثل يا أيها. إذا لا يجوز للقارئ أن يقف على كلمة الأولى. طيب، وبقي لنا الملاحظة. Yanzu abin da za mu yi shine mulahaza. Idan mulahaza, abin da za mu fahimta a mulahaza, malamai suka ce inda qira'atil Qur'an, lokacin da mutum zai yi karatun Alqur'ani fi majlisin wahidin, idan fi majlisin wahidin yajibu alaihi at-taswiya. Yajibu alaihi madha? At-taswiya. In dai a waje ɗaya za ka yi karatu, labudda laka min at-taswiya baina me mawadi' mukhtalifa li al-madd al-ja'iz al-munfasil. Idan labudda laka min at-taswiya, amma inda al-qira'ati al-Qur'an fi majlisin wahid. Amma in ba majalisi guda ɗaya ba ne, wannan babu iskali. Me ake nufi da cewa fi majalisin wahidin? Yanzu in zauna zan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد. Idan na yi wannan yanzu dukkan maddul ja'izul munfasil na mata kasru, majalisun wahid. Ko kuma in ce Bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'bud. Dunna musu me tawassut. Me aka hana? Yanzu zan iya a wannan gwaje in yi kasur zalla, majalisun wahid, bi majalisin ukra in yi me, in yi tawassut. Amma in zo in ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ولا أنتم عابدون ما أعبد. القصر والتوسط في مجلس واحد, وهذا لا يجوز عند القراء. Ganin lokacin da aka ɗiba wa shirin yayi, naktafi bi hadal qadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.